Wato ita muzabana da mukamara za ka gansu ƙarshe suna komawa ne zuwa ga abu ɗaya. Domin dama caca shine abin da dole sai wani ya daki hancin wani, shine caca. To duk wani irin wa'annan nau'o'in na kasuwanci wanda a ƙarshe dai dole wani zai cuci wani, dole ku duka kun zuba amma ɗaya zai tashi a gaban ɗaya, to wannan wato ya riga ya zama caca kenan. Shi yasa shari'a ta tarkata irin waɗannan nau'o'in da mu'amala gaba ɗayansu, ta haramta su. Kuma irin waɗannan nau'o'in na mu'amala a yau sun riga sun yawaita, kuma mutane sun tsunduma a ciki, a wanda wannan abin takaici ne. Yanzu ka duba sharikatu ta'amin a ƙasar nan, ƙungiyoyi ko cibiyoyi na insurance, gaba ɗayansu caca ne, gaba ɗayansu caca ne. Amma kaga abin takaici, haka aka tilasta wa ma'aikatan gwamnati suke shiga ciki. Hatta a jihohinmu irin waɗannan na musulmi, baka da zaɓi, har kawai da ƙarfi, ba wai zaɓi za a baka ba, kawai za a saka, saboda su shugabannin wato bakinsu a haɗe yake da su masu waɗannan cibiyoyin insurance ɗin. Duk bakinsu ɗaya, suna da kasansu. Saboda haka sai an zauna, dama an yi yarjejeniya, ga shi ma kasan da za a bashi, ga kaza kaza. Saboda haka in gwamna ne ya ɗauko ya kawo jiharsa, in minista ne ya faralantawa ministirinsa, saboda an riga an yanka mai kasansa. Amma za ka ga duka caca ne, duka caca ne. Kuma kullum ina faɗi, ƙungiyoyin addini, wanda wannan yana cikin, akwai abubuwa masu yawa a gabanmu, ana sa mu cin haramun ƙarfi da yaji, ana sa mu mu shiga caca ƙarfi da yaji, wanda wa'annan duka suna cikin kaba'iruz zunub. Ƙungiyoyi na addini, maimakon a ce su ringa amfani da ƙarfin da suke da shi da muryarsu ta ƙungiya wajen su fito suna faɗa da waɗannan abubuwan, sai ka ga ire-iren waɗannan ba sa gabansu. Asalin haƙoƙinmu da ake danne mana, sai ga gabansu ba. Kuma ko a matsayinmu na musulmi, a ce in za mu yi kaɗa ƙuri'a, ya zama muna kaɗa ƙuri'a ne da manufa, za mu mara wa wani baya, akan me za mu mara mai baya? Ga abin da muka zauna muka yi yarjejeniya da shi wanda muke so ya mana. Haƙoƙinmu da ake danne mana a gwamnati, in za a ba mu bashi sai an sa mana kuɗin ruwa, a faralanta mana shiga sa, wato shiga cikin insurance wanda caca ne kawai, mu ringa tara kuɗi a wasu maƙiya Allah suna yaƙar mu. Ire-iren waɗannan abubuwan duk a zauna a tsara shi. Amma ina, ina, ba mu da waɗanda za su tsaya mana a yi wannan, saboda duk ire-iren waɗannan abubuwan baya gabansu. In ka ga sautinmu yana tashi, da waɗanda suke cikin ƙungiyoyin da waɗanda ba a cikin ƙungiyoyin suke ba, galibi abin da yake yana da alaƙa da addini, yana da alaƙa da rayuwa, zai taimaki al'umma, ba za ka ji mu mun dage a kansa ba. Sai shirman banza, zagin juna da ɗauko wasu abubuwa na tada zaune tsaye. To a nan muka fi ƙarfi. Yanzu alkiɗabuddini a Najeriya, alkiɗabuddini, furucin addini, sai ka ga galibi ba amfani ake da shi wajen maslahar addinin da maslahar masu addinin ba, a shirman banza ake tafiya. Wanda alkiɗabuddinin nan, wallahi babu wani speech da ya kai shi ƙarfi, babu speech ɗin da ya kai shi tasiri, babu speech ɗin da ya kai shi wato a sha yanzu magani yanzu. Amma ba a amfani da shi, ba a amfani. Kuma shi ɗaya ne ya rage mana. In akwai abin da zai mana amfani, babu abin da ya fi shi. Amma kaga yadda 'yan siyasa suka shiga aka lalata shi. Ina faɗi yanzu, yanzu misali muna cikin watan Disamba, ka duba ƙalubalen da muke da shi game da wutan NEPA, wutan lantarki. An sai da wutan nan, kuma wannan a MOU ɗin a ƙarshen watan nan zai ƙare da muke ciki. Sannan duk sharuɗan da aka gina yarjejeniyar cinikin a kai ba su cika ba, wanda ya kamata a ce zuwa ƙarshen watan gwamnati ta ƙwace wutar lantarkin ta koma hannunta. Talakawa za mu samu sauƙi. Wutan nan rayuwa ce. Allah fa ce: "Afara'aytumun naral lati turun, a antum ansha'atum shajarataha am nahnu al-munshi'un, nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin."
Yanzu wannan karatun da muke fa, ana rasa wuta dai mu watse. Ashe wuta rayuwa ce, wuta addini ce. Dole mu tada jijiyar wuya a kanta, dole mu fighting a kanta. Amma na rantse da Allah ko duk malamin da ka san ya kamata ya tsaya maka ya nutsu kamar bayani akan wutan nan, ba zai tsaya ba, saboda ba wani abu ne da za a samu kuɗi ba, ba wani abu ne na neman suna ba, abu ne na ƙwato wa talakawa haƙƙi. Wanda wannan abin ya kamata a ce da yanzu duk mu fito da murya ɗaya a kansa, mu yi magana. Irin wayannan abubuwan addininmu ne, rayuwarmu ne. Wuta addini ce, wuta rayuwa ce. Ba za mu rayu ba a yanzu babu wuta. Ƙarya muke, yaudarar kanmu muke. Amma wallahi tallahi ko duk wanda ka san zaka tuntuɓa yanzu, ƴan uwanmu almajirai, batun wutar nan ga ya tsaya ma ya ji ka, wani ma ya ce kai ka ji wata rigima. To ni yanzu kaza kaza, me ya haɗa mu da wannan? Alal akalli yayi addu'a. Amma inda wani abu ne ka buga ka ce masa ai yan kaza kaza sun taba yan kaza, to ka bari sai na ci ubansu wannan satin akan mimbari, billahi lazi sai dai a nan muka fi ƙarfi. Haɗa rigima, haɗa husuma, ɓata lokaci akan rigingimun banza, a nan muka fi ƙarfi. Yanzu ka duba kwanan nan rigimar da aka yi ta yi, wannan me zai amfanar banda ƙara cusa gaba da rigingimu da raba kai? Me zai amfanar? To a nan muka fi. Wallahi malam, mu dai a ƙasar nan mun shiga abu. Wallahi in ka ɗauki maganar insurance ɗin nan, mu zo mu a zauna da 'yan majalisunmu na musulmi, ba mu yadda ba ana cutar mu a harkar insurance ɗin nan. A je ƙasashen su Saudiya, a je ƙasashen su Imarat, a je ƙasashen su Qatar, akwai tsari na sharikatu ta'amin. A je a ga yaya ake gudanar da insurance. Ai suna yi insurance ɗinmu na musulmi almabniyu ala asasi ta'awun wa tadamun. Me yasa ba za a je a aro irin wancan a kawo mana nan ana yin sa ba? Me yasa wa'annan ƙungiyoyin namu, Nasrul Islam, Izala, abin nan Nahaba, me yasa Fitiyan, me yasa su akan kansu ba za su kafa sharikat na ta'amin ba, kamfanoni na insurance? Me yasa ba za su kafa ba wanda aka gina su ala asasi ta'awun? Me yasa ba za su yi ba? Su yi rijista irin yadda kowa ke yi. Ka ga wanda musulmi ne zai je ya shiga cikin waccar cacar. A parallel mu yi fito na fito da gwamnonin jihohi, mu ga wanda muka yarda da shi, shine musulunci ya yarda. In ba ku mana wannan ba, to ku jira mu. Wayannan su ne shi yake nuna ƙarfinmu. Amma dai ire-iren wayannan abubuwan ba mu san su ba. Yanzu kaga abin da ya faru sati biyun nan, abun kunya. Wannan bom ɗin da aka saki a Kaduna, ka duba fa, wata ƙungiya ce, na manta sunanta, ba ta mu ta musulmi ba, ba ta ahlus sunna ba, ba ta 'yan ɗariƙa ba, ba ta kowa ba. Ƙungiya ce kawai wanda take galibinta ma wa'anda ba musulmi ba ne. Su ne fa suka kawo ihsa'iyat, adadin bama-baman da aka jefa na kuskure. Suka ce daga shekara kaza zuwa kaza, wanda mu ne ya kamata ana samun wannan lissafin a wajenmu. Haka fa muke zaune malam, kara zube. Ba mu da wani tsari, ba mu da komai, ba mu da plan, ba mu da agenda, banda iya zagin junanmu da cin mutuncin junanmu. Na rantse da Allah ba mu iya komai ba. Yanzu an yi Boko Haram Borno, Yobe, Adama, wasu Gombe. In ka zo ka wajen mu kace mu baka adadin marayun da muke da su, ko zawara wanda aka kashe musu mazajensu, ko masallatan da aka rusa, ko makarantu, ba mu da komai. To dan Allah me muke yi? Ƙungiyoyin da muke kafawa, to me amfanin su? Aikin me suke yi? Haka ba muke zaune malam. Abubuwan da ya kamata mu mai da hankali, wanda inda gaske muke addinin, to waɗannan ya kamata a ga mun shagala da su. Wallahi tallahi ba ma yin su, wallahi ba ma yin su. Kaga yanzu maganar, yanzu misali ka ɗauki insurance ɗin nan, babu wata ƙungiya da take da wata ajanda akan wannan. Da za ka je ka samu duk ƙungiyoyinmu da muke da su, na rantse maka da Allah da ya tsaye da sama ba gwafa, ka je duk ƙungiyoyin da muke da su, ka je Izala 1, Izala 2, ka je Nasrul Islam, ka je kaza, ka je ofishin shugabancin su na koli, ka ce kana son su baka wani fayil, ajandar su akan life insurance ko kuma health insurance ko kaza, na rantse da Allah ba su da komai. Kila sai ka je ne za a fara shara, eh ya kamata, eh wannan yana da kyau kaza, kuma in ka tashi a nan za a bar magana. Da za ka bi ƙungiyoyin nan duka, ka je ka same su, ka tuntube su, me kuke da shi, wani plan kuke da shi Akan abin da ya shafi tsarin loan da bankuna suke bayarwa, mu Musulmi ana zaluntar mu, ana cutar mu. A Najeriya population ɗinmu, a matsayin ana mulkin dimokuraɗiyya, mun fi ƙarfi wai sai an farlanta mana abin da ya saba wa tsarin addinin mu. Mun fi ƙarfin haka. Mu muke da kuri'a, kuma mun nuna haka a zabukan 2023. Irin wannan ƙasar ya kamata kawai duk alƙiblar da muka nuna ya zama ita za a fuskanta, saboda mu muke da population. Amma da yake ba mu san kanmu ba, sai kaga shugaba ne na addini, amma in wani ya zauna da wani gwamna ma ji yake yi ya cinye, ya samu alfarma, wanda ya kamata a ce binsa suke yi, suna son su gan shi ya ke ba su lokaci, amma in ya kira su jikin su bari yake. Shine halin da muka tsinci kanmu a ciki. Saboda haka kawai da gwamnati da izzata da girman kanta haka take aiwatar da abubuwa. Kawai duk tsarin da ya zo, ya mana daidai, bai mana daidai ba, ya mana daɗi, bai mana daɗi ba, haka za a yi shi, haka za a yi shi. Wanda babu ƙasƙancin da ya fi wannan ƙasƙancin da muke ciki. A ce Ingila ba yanda za a yi a kawo wani tsari ba a yi considering addini ba. Yanzu a Ingila fa akwai tsarin bashi da ake ba wa Musulmi wanda ya yi daidai da tsarin addinin su a Ingila fa, amma a Najeriya babu, saboda ba mu da wanda zai zo yi kururuwa da muryarmu. To wannan shine masifar da muka samu kanmu a ciki. Saboda haka haka muke zaune kara zube, ba mu da wani fahimtar juna a tsakaninmu, ba mu da wata rabiɗa, ba mu da wata rabiɗa da take ƙulla mu, mu zo mu fito mu yi magana da murya ɗaya. Wannan abu ne da ya shafe mu, mu a matsayinmu na dukkan Musulmi, da ɗan ɗariƙar mu, da ɗan izalar mu, da ɗan salafiyar mu, da ɗan shi'ar mu, kowa in dai shi yana da awar shi Musulmi ne, wannan abun ya shafe shi. Mu yi magana da wannan murya ɗayar. Ba mu da wannan mutunta junan da za mu iya wannan. Sannan yanzu kaga Yahudawa babu abin da suke tsoro kamar mu samu wannan. Yanzu duk Musulmai in ka je a ƙasashe, ko me suke yi, da ɗan ɗariƙar, da ɗan izalar, da ɗan salafiyar, kowa yana aƙidarsa, amma akwai lokacin da suke iya fitowa su yi magana da murya ɗaya. Su Kiristocin ba haka suke yi ba? Bambance-bambancen su daban, wannan kuma wani abu ne na haƙoƙinsu, su duka su fito da murya ɗaya, dukkan su a ji su sun fito da murya ɗaya akan wannan abin. Mu fa a Najeriya abin da ya gagare mu kenan. Sannan yanzu da Yahudawan suka gane, yanzu sun ɗauko 'yan kwangila a cikinmu, a cikinmu aka sa su, wanda suke yin duk mai yiwuwa don su ga wannan ɗin bai samu ba. Wallahi tallahi, duk yanda za a yi a nesanta mu da juna, ya zama ba mu da aiki sai rigima da kace nace tsakaninmu, su aikin da suke yi kenan. Mutum ya fito ya kwantsama wata magana wanda sai an fi wata 2 ko 3 ana tsine-tsine da juna, kuma maƙiyanmu suna can suna ta dariya. Shine halin da muka samu. Wallahi tallahi aiki suke yi ma Yahuda da Allah. Dama inda ba sa so a kai ke. Saboda in dai haka zamu, kaga haka zamu toto yanzu duk wanda ba Musulmi ba haka yake so mu kasance, ya zama ba'asuna bainana shadid. Rigimar da take tsakaninmu kawai ta ishe mu, ba mu da aiki sai cin mutuncin juna, sai ketawa juna alfarma. Kuma yanzu shine halin da mu Musulmi, duk duniya ba inda zaka je ka samu Musulmi suna irin wannan rayuwar in ba a Najeriya ba. Amma fa babu duniyar da duk wannan aƙidun babu su. Mu yaushe ma muka san aƙidun ne? Shekara nawa ne suka zo mana? Karatun ma yaushe aka fara ne? Kwana nawa ne ma duka abin ya zo mana? Amma waɗanda suka kawo mana yanzu mu dai addini da komai, Qur'ani izu 60 ma daga nan Algeria ya zo mana, kuma an san lokacin da ya zo. Shehu Magili shi ya kawo fa Qur'ani izu 60 ƙasan nan. Da can izu 40 ake da shi, ba ma Qur'ani kamil din. To shi Shehu Magilin daga ina yake? Daga nan ya zo shi Algeria. Komai na addinin fa daga nan ya zo mana. Makarantun allo da muke gadara da su daga can aka mana. Shi yasa zaka ga tsarin makarantun allon mu in ka je ka Algeria, Morocco, irin su ne, daga wurin su muke kwaikwaya. Tsarin Qur'anin mu da ake rubutu da komai duk nasu ne, a wajen su muka gani, a wajen su muke koya. Saboda haka addinin nan, ƙasashen da suka kawo mana addinin ma gaba ɗaya, idan ka je ka duba sai ka ga cewa duk aƙidun nan akwai su, amma babu inda za ka je ka ga ana irin iskancin da ake yi a Najeriya.
Kai ka ce babu inda aka samu ɗan Shi'a da ahalus sunna da 'yan ɗariƙa in ba a Najeriya ba, saboda mu ne kullum zaka ji sautin wannan ya afka ma wannan, wannan ya afka ma wannan, kuma ba raddi ake na ilimi ba. Kai da kake raddin, a zuciyarka ka san mukhalif ɗinka, abokin saɓaninka, ba zai taɓa fahimtar ka da wannan kalmomin da kake faɗa ba. Dama so kake kawai ka more bakinka, kamar yadda a Dr. Birnin Kudu yake faɗi, mutum ya hau, wani makaryaci ne, wani azzalimi ne, wani kaza ne, wani kaza ne, ka maha'inci ne, wane ne. Har halittar mutum ma ana iya kira ma a zaga, wai duk a cikin raddi ne, a ce ko bakin banza, ko katan banza, ko mai katan ciki, wai duk raddi ake yi. In ba a Najeriya ba, na rantse da Allah babu inda ake haka. Wallahi na rantse muku da Allah, ba za ka taba jin irin wannan raddin ba sai a Najeriya. Hatta sifar halittar mutum ba, wai duk raddi ake. To dan Allah yanzu wannan da kake ce masa haka, ta yaya za a yi? Wai kuma wai sako ne, wai so kake wai ya fahimta.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.